Eh, turƙash, lalle babu shakka ana wata ga wata a cikin ƙayataccen shirin nan mai dogon zango, wato shirin Labarina, wanda a yanzu dai haka mun san da cewa an riga da wato an wanke Aminu, kuma lalle babu shakka nan da kwana 1 zuwa 2 za a iya wato sallamarsa. Wannan shi dalilin da yasa Aisha wato ta je wajen hukumar DSS, ta je ta same shi a wannan waje, kuma lalle babu shakka a sun gana, sannan kuma sun zanta. So ana cikin haka ne wato wani babban matsala ya afku a cikin wannan ƙayataccen shiri, duba da ganin cewa ɗaya daga cikin wato kidnappers ɗin da aka kai wa hari a sabon sansanin da suka koma, lalle babu shakka sanadiyar wato baƙin cikin abin da Aminu ya yi musu, wannan shi dalilin da yasa wato ɗaya daga cikin su ya hau mashin ya zo cikin face mask, haka zalika ya zo ya samu wato mahaifin Shatu, sannan kuma ya ce mai, "Shin kana so ka san waye kashe ɗanka Habu?" A nan take mahaifin Shatu ya bayyana cewa eh, yana so ya sani. So lalle babu shakka ana cikin haka ne kawai sai wannan mutumin ya kunna mai bidiyo a cikin wayarsa na abin da wato ya faru na daidai lokacin da wato Aminu yake kashe Habu. Gashi kuma a can wato ɓangaren, lalle babu shakka ana shirin sallaman Aminu. Kun ga kenan case zai dawo sabo, duba da ganin cewa a yanzu haka ba lalle a sallami Aminu ba idan har wato wannan mutumin wato ya san abin da yake faruwa. Kun ga kenan ha Aminu fa yana cikin gagarumar matsala. Daidai ita Shatu ta san abin da wato yake faruwa, kuma Aminu bai ɓoye mata komai ba. So muna tunanin amma Aminu zai samu yanci. So amma dai a yanzu haka me kuke tunani da har wato mahaifin Aisha ya san cewa fa Aminu shine wanda ya kashe Habu, sannan kuma gashi an riga da wato an nuna mai bidiyo kuru-kuru? Shin me kuke tunani zai faru? Shin a yanzu haka wato mahaifin Shatu zai yi yunkuri ne domin ya ɗau fansa akan wato abin da Aminu ya yi wa ɗansa Habu, ko kuma zai kai wato ƙara wajen hukuma ne? Shin me tunaninku? Lallai babu shakka idan har ya kasance ba wai wato wajen hukuma ya kai wannan ƙara ba, so zai kasance har sai an saki Aminu kenan, wato sai ya ɗau mataki a kansa. Idan kuma wato har wajen hukuma ya kai wannan ƙara, to lallai babu shakka za a ci gaba wato da tsare Aminu a wajen hukuma, wanda kuma gabar da ake kai a yanzu haka an riga da an wanke shi. Kun ga kenan case fa zai dawo sabo, sannan kuma mahaifiyarsa mun san da cewa a daidai wannan lokaci za ta yi fushi sosai da sosai da shi, sannan kuma mun san da cewa ciwon zuciya zai iya wato kama mahaifiyar wato Aminu. Wannan dai shine halin da ake ciki, sannan kuma lallai babu shakka ba za mu so hakan ba, haka zalika ba za mu wato fatan haka ba, domin Aminu fa maganar gaskiya fashi da wato wani laifi akan wannan abu da yake faruwa. Kuma mun san da cewa kashe Habu ma da yayi tilasta mai wato suka yi, sannan shi karan kansa wato Habu da kansa ya buɗe baki ya ce, "Aminu, ka kashe ni, in ba haka ba ko za su kashe mu mu biyu." So a daidai wannan lokaci mun san da cewa Habu ya yi mai magana akan cewa idan har wato ya kashe shi, ya tabbatar da cewa ya riƙe mai wato ƙanwarsa hannu biyu da kuma wato iyayensa. So wannan shine burinsa wato da ya gaya wa Aminu, kuma Aminu ya yi mai alƙawarin cewa zai mai wannan abu. A yanzu dai haka da mahaifiyar Aminu wato ta ji muryar Aminu a waya, ta ji daɗi sosai da sosai, sanadiyar dama an wanke shi. Wannan shi dalilin da yasa ɗaya daga cikin wato ma'aikatan DSS da yake abokinsa ne kuma sun yi karatu tare, wannan shi dalilin da yasa ya amince, sannan kuma ya kira mai wato wani ɗan uwansa a gida. Haka zalika wannan wato ɗan uwa nasa ya ba wa mahaifiyar tasu waya suka gaisa da Aminu, wanda mahaifiyar tashi take cewa, "Aminu, ni dama na san ba za ka aikata wannan abu da ake zargin ka da shi ba." So amma kuma ko da an ci gaba wato da tsare Aminu fa, mun san da cewa Shatu ba za ta daina wato son sa ba, ba za ta daina ƙaunarsa ba, domin ita daman ta riga ta san abin da ya faru kan cewa shine wanda ya kashe wato ɗan uwan nata Habu. So amma kuma already ita ta yi mai uzuri, sannan ta san dalili domin ya riga da ya yi mata bayanin komai. So su sauran a yanzu haka da ba su san dalili ba, wannan shine gagarumar matsala. Kuma daman gwamna, in ba ku manta ba, shine ya yi alƙawarin cewa za a yi pardoning ɗin wato Aminu, sannan shi ma shugaban ƙasa ya yarda. So a yanzu haka kuma an aka zo aka ce wato reshe ya ƙara juya da mujiya, wato Aminu ya ƙara faɗawa ciki tsindim, lallai babu shakka abin ba zai yi kyau ba. Amma za mu so wato ku gaya mana me ra'ayinku wato game da abin da yake faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri wato mai dogon zango mai taken suna Labarina, wanda a yanzu haka mun san da cewa babu shakka akwai ƙura sosai da sosai. Saboda haka dai a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Idan yau ne farkon ziyartar ku, kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen.
Ɗaura. Idan kuma har kun riga da kun yi, muna so ku danna mana wato alamar nan ta like, domin ita ma tana matuƙar taimaka mana sosai da sosai. Haka zalika hakan yana tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin wato shirye-shiryen da muke kawo muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode da kalar gudunmuwar da kuke ba mu. Haka zalika sai mun ƙara jami'a da ku, sannan kuma sai mun ƙara wato haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Kar da ku manta wato ku rubuta mana ra'ayinku a comment section game da wato yanzu haka da asirin Aminu ya tonu na wato sanar da mahaifin Shatu da aka yi akan cewa shine wanda ya kashe Habu. Sannan kuna tunanin wani irin mataki zai ɗauka akan Aminu? Lalle babu shakka za mu so ku rubuta mana a comment section. Mun gode, sai mun ƙara wato jami'a da ku a cikin wani sabon bidiyon.